Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka 'yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu rai da lafiya da kuma ya yi mu cikin musulmi, kuma musulmin ma ya yi mu ahlus sunna. Na biyu, a gurguje ba tare da tsawaitawa ba don kar bidiyon ya tsayi, shi yasa nake magana a gurguje. Akwai abubuwa da suke ta faruwa, ka iya cewa ma ba a 'yan kwanakin nan ba, ko tun daga abin da ya kai wata 2 ko 3 zuwa yau, wanda an kaɗa gangar siyasa, wanda wannan siyasa da aka kaɗa ta haifar da saɓani a tsakanin mutane, kuma dama ɗabi'ar siyasa ce ta haifar da haka. Tun a zamanin da za ka ga siyasa tana cikin abubuwan da yake kawo saɓani. Dama Allah ya halicci mutane kuma ya ba su labarin za su samu saɓani. Illa iyaka ya zama ka saɓa min akan abin da ka fahimta na gaskiya wanda ni ban fahimta ba, ko in saɓa ma akan abin da na fahimta nake tsammanin gaskiya ne kuma kai baka fahimci haka ba. Da yawa za a ga malamai, ina nufin malamanmu na ƙungiyar Izala, waɗansu suna sa baki a abin da ya shafi harkar siyasa. Lallai harkar siyasa harka ce da in har jahilai za su yi, to balle kuma malamai. In har mutanen banza za su yi, balle kuma mutanen kirki. Lallai an ma fi buƙatar a ga mutanen kirki wanda suka san Allah, suka san iyakokinsa su shigo ciki, musamman shugabanci, ba yanda za a yi jahilai su kai ku gaci. Duk abin da ake a ƙasar nan na rashin samun ci gaba da rashin samun irin shugabancin da ake so duka yana bayuwa ne zuwa ga rasa shugabancin masu ilimi wanda suka san Allah. Kuma zai wahala jahili ya kai mutane ga mafita. Don haka bana inkarin a ce malami ya shiga siyasa. Allahumma illa waɗansu sun ga bidiyoyi da muka ringa yi a wani guri da suke ganin kamar mun goyi bayan ra'ayin siyasar mu maimakon mu goyi bayan malamai. Wanda abu ne da ba zai yiwu ba mu goyi bayan 'yan siyasan nan da muke kallon su gaba ɗaya ba ingantacce, sai dai ka ce wane ya fi dama dama. Ba yanda za a yi ka fifita wannan mutanen akan malamai waɗanda ka ba su amanar lahirarka. Amma me abin da bidiyoyinmu suke nunawa mu a matsayinmu na ƙanana ƙwarai da gaske a cikin ɗaliban? A cikin ɗaliban ma muna jin cewa ƙanana ne mu ƙwarai da gaske, kuma haka ma abin yake. To amma me abin da yake kawo waɗancan abubuwan da waɗansu suke ganin kaman saɓa musu muke? Ba haka ba ne ba. ‘Yan uwa, duka maganar da na taɓa yi akan abin da ya shafi, wato akan abin da ya shafi siyasa wacce take da alaƙa da sa bakin malamai, bata wuce guda uku ba. Ta farko akan Alaramma, wato Malam Ahmad Suleiman, Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi ya ƙara man lafiya. Na biyu shine lokacin da aka ga Sheikh Kabiru Gombe ya yi wasu maganganu akan Bola Ahmed Tinubu, sai Honorable Anas Abba Dala, wanda yake goyon bayan Atiku, ya fito ya saɓa mar, ya gaya ma waɗansu maganganu waɗanda kowa ya ji ra'ayina dai akai, ba sai na maimaita ba. Ta uku da na yi magana shine abin da i kawo a wannan satin, wannan saɓanin da aka samu tsakanin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, wato Abba Gida Gida, da kuma uwar gidan wani jami'in ɗan sanda babba, wato Aisha Bichi, wanda an ga abubuwan da Malam Lawan Triumph ya faɗa na adalci da insafi, wanda duk wanda ya ji bidiyoyi na zai ji bana musun cewa abubuwan da Malam Lawan Triumph ya faɗa gaskiya ne. Ko saɓa mar da Malam Ali Bichi ya fito ya yi, wani ɗan Kwankwasiya, Malam Ali Bichi, za a ji duk wanda ya ji bayanin da na fara jiya zai ji na yi maganganun da suke nuna wato inkarin abubuwan da Malam Ali Bichi yake faɗi akan Malam Lawan, cewa ba malami ba ne kaza kaza. Ina musu kuma ina maimaitawa a yanzu cewa bana tare da shi, cewa Malam Lawan Triumph ba malami ba ne, har ma nake cewa a kowace duniya da muke ciki yau ba inda za a ce Malam Lawan Triumph ba malami ba ne ba, saboda Ba wanda zai haddace Alƙur'ani, wanda surorin nan guda bakwai da Annabi ya ce duk wanda ya haddace su ya zama malami. To shi Ƙur'anin ya haddace gaba ɗaya da sanin fassararsa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma baka san shi ba ma dalilin da isa ka san Malam Lawan Triumph da ya zama yanzu ko muryarsa ka ji ka san shi ne, ba sai ka ga hotonsa ba, ba a san shi a komai ba sai a abin da ya shafi harkar wato da'awa, ɗaukaka addinin Allah. To bayan da za a idan ya saba ma a ra'ayin siyasa ka fito ka ce wannan ba malami ba ne ba. To me nake so in faɗi a wannan? Waɗansu ‘yan uwa ɗalibai irina wataƙila ko sun kasa fahimtar haƙiƙanin abin da nake faɗa, sun na ga wani ya fito ya yi maganganu da suke nuna cewa kaman wato maganar da na yi cewa he bango ya tsage wato ƙadangare yake shiga, wato kamar na goyi bayan 'yan siyasa ne. Wanda abin da na faɗa, 'yan uwa, cikin minti 1 a taƙaice shine na ce su malamai za su shiga siyasa, amma ba daidai ba ne su shiga siyasa irin ta 'yan siyasar. An fahimce ni? Misali, in Malam Ibrahim Khalil babban malami ne a Kano, ina jin ma ana girmama shi a matsayin malami fiye da Malam Lawan Triumph din. Kuma shi ma Malam Lawan Triumph din yana girmama Malam Ibrahim Khalil a matsayin malaminsa. To Malam Ibrahim Khalil ba wai wani yake wa bambaɗancin siyasa ba, shi da kansa a tsundum ya shiga cikin siyasa din. Yake takara, ba ma wai ɗan siyasa ba ne na kayi na yi, shine ɗan takara ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Amma ba wani ɗan wata jam'iyya da zaka ji iya zagin sa, ka ji ya ce ya yi ci da addini. Me yasa? Kuma kowa dai ya san ya fi Malam Lawan Triumph shiga siyasa, ya fi Kabiru Gombe shiga siyasa, ya fi Ahmad Suleiman shiga siyasa, shi wato Malam Ibrahim Khalil kenan. To amma me yasa ba a zagin sa? Saboda Malam Ibrahim Khalil ba rigan malinta ya sa ya hau mambarin malinta ya fake da guzuma yake harbin karsana ba. A'a, da ya tashi rigar malinta sai ya batta a ajiye a adane, duk sanda ya buƙace ta sai ya sa ya hau mambarin malinta ya yi magana da muryar malinta, kuma ɗan kowace jam'iyya ya ji ya fahimta. Idan zai siyasa sai ya fito tsagwaron ɗan siyasarsa, yanda su Malam Ali Bichi suke 'yan siyasa, yanda Ganduje yake ɗan siyasa, Kwankwaso yake ɗan siyasa. Ba fakewa yake yi da rigan malinta ya biya buƙatar siyasa ba, a'a, fitowa ya a mutum a matsayin ɗan siyasa. Kuma ba wanda zaka ji yana inkarinsa iya cewa ya zubar da mutuncin malinta bai kyauta ba, a'a. Ina fatan 'yan uwa su fahimci wannan. Wannan ne ma irin siyasar da muke cewa malamai su shigo. Misali, yau kawai sai mu ji an ce Kabiru Gombe ya tsaya takara a Gombe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina cewa zan zama ɗaya daga cikin 'yan social media da za su tallata shi 100% ga 'yan Gombe, ko ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Yanzu ma da muke wannan magana, da Malam Lawan Triumph zai fito takarar gwamnan jihar Kano, ina rantse ma da Allah, ko ana ya gobe zaɓe aka tsaye da shi takara, zan fito in ce bana Abba Gida Gida, a yi Malam Lawan Triumph. Na fi gamsuwa da nagartan Malam Lawan Triumph akan ta Abba Gida Gida. ‘Yan uwa, mu fahimci wannan. Amma in ka sa rigan malinta kuma ya zama kana sukan wani ɓangare, to in ni da ire-irenka mun fahimta, su 'yan siyasa ba za su fahimta ba, domin sana'ar su kake so ka ɓata musu. Misali, Malam Lawan ya yi challenging ɗin 'yan Kwankwasiya, ya zarge su da rashin tarbiyya lokacin da suka yi wa Fantami wani abu a filin jirgi wanda bai dace da tarbiyya ɗin ba. Madalla, kaga wannan gaskiya ne. To amma misali, Malam Lawan Triumph sai aka ga yana Kano, wani ya fito ya ce ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai sun ci zaɓe. Bai fito ya ce a daina yin siyasar rashin tarbiyya ba. Kaga Kwankwaso wataƙila abin da aka yi wa Fantami bai ma sani ba, da ya sani zai hana ko? Ka ɗauka ma ba zai hana ba. Amma dai katsam aka haɗu da Fantami, ba a san za a haɗu da balle ka ce tsaro waye ya turo. Ko? Duka haɗin adawa ya san katsam unexpected aka haɗu abin ya faru. To amma duk da haka Malam Lawan Triumph ya zargi ƙungiyar Kwankwasiya ɗin saboda yaransa ne. Babu laifi, ko shakka ba su kyauta ba. To shi fa Abdullahi Abbas ba yaransa ba ne suke maganar. Shi ne shugaban na jam'iyyar. Shi ne da kansa ya faɗi, ba aiko waye ba.
Ba a ji Malam Lawan Triumph ya ƙalubalanci siyasar rahin tarbiyya a daidai wannan gaɓar ba. Ina ganin wannan kalma ai ba ta dace da tarbiyya ba ko? Ɗaya. Na biyu, an zo an yi zaɓen inconclusive. Duk malamin da zai ce baya son siyasar rahin tarbiyya, ya kamata a je akan mambari ya ƙalubalanci abin da aka yi a zaɓen inconclusive. Kamata ya a ce malaman Kano ma sun yi ƙungiya sun je gaban Buhari sun ce ya aka yi zuba ido aka yi irin zaɓen da aka yi na inconclusive a Kano. In dai so suke su haɗa kan al'umma, su ƙalubalanci siyasar ta'addanci. Misali, mun ji Ali Baba a gama lafiya, kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, ya fito ya ce Daura malamin ƙarya ne, malamin bogi ne, ba malami ba ne ba. A rediyo, bidiyo ba audio ba. Ba a ji Malam Lawan Triumph ya fito ya ƙalubalance, ya ƙaryata shi, ya faɗi cewa wannan siyasa ta rahin tarbiyya ba ce ba. Ban sani ba ko yan wasu na fahimtar wannan. Sannan an ji Ganduje yana wata gugar zana, yana cewa malamin ƙarya bai dace da Hizba ba. Malamin ƙarya dole ya bai Hizba. Ban sani ba ko da Daurawa yake, bai kama suna ba. Eh, saboda shari'a ban sani ba ko ba da Daurawa yake ba ko? To amma dai koma da wa yake, malinta ya ambata, ya gaya mata wannan kalmar. Ya kamata mu ji malamanmu sun fito sun ƙalubalanci wayannan abubuwan. To, idan i zama cewa abin da 'yan Kwankwasiyya kawai suka yi na rahin tarbiyya, shi zan fito in faɗi. Aza in sun yi wani abu na rahin tarbiyya zan yi shiru. To fa abin da na faɗi akan 'yan Kwankwasiyyan nan gaskiya na faɗa, ba ƙarya ne ba, rahin tarbiyya suka yi. Amma tsakani da Allah za su fahimce ni? Za su fahimce ni? Anya. Wannan fa duka shine abin da na ambata a tun da na fara yin TikTok da social media gaba ɗaya. Wa'annan a dunƙule su ne ƙalubalen da na ambata a gare mu gabaki ɗaya, wanda duk wanda zaka ji ya ce na fifita siyasa akan malamaina, ba zai ɗauko ma hujja wacce ta fita daga cikin abubuwan da na ambata ɗin nan ba. Kaga akwai rahin adalci. In ma da ban faɗi magana ta fito fili ba, yanzu ga na warware da kaina, ai wanda yake raye ba za a yi maka ƙarya ba, sai ya fito ya ƙaryata ko? To gani. Na ce duk abin da na faɗa haka nake nufi. In ma na faɗi wani abu wanda bai ɗauki wannan ma'anar ba, to ina gyarawa waɗannan abubuwan da na faɗi a dunƙule su ne. A ɗazu-ɗazu na yi magana akan wato Profesa ko Dakta Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ka taɓa jin wani ya zo ya ƙalubalance shi, ya zage shi, ba ɗan izala ba ne. To amma me yasa? Ya girmama kansa, in zai nasiha zai kalli 'yan siyasa gaba ɗaya ya musu nasiha. Mun fahimci wannan? Ɗaya kenan. Akwai Dr. Bashir Aliyu Umar na Alfurqan. Kowa ya ga irin maganganun da i a wannan Juma'a ta wuce akan cewa ya kamata malamai su guji sayar da imaninsu saboda wa'annan 'yan siyasar. Dan Allah da wa'annan malamai yake? Saboda hi babba ne, ku fito ku ce shi ma ya kalubalanci malamai mana. Ai ga ya faɗi irin abin da na faɗi ne. Dan Allah da wa'annan malamai yake? Da su Ɗahir Bauchi yake? Da su Profesa Makare yake? Ko ka ƙi ko ka so, ka san da malaman izala ka Dr. Bahir yake. Dr. Bahir ya ce malaman kusan gaba ɗaya bayanan da i wannan Juma'a akan haka yi. Ice malamai su guji sayar da imaninsu akan ra'ayin siyasa da biyan buƙatar siyasa da sunan malamai. Kai ka san da malaman da nake magana da su yake. Oh, kenan ni ka raina. Tunda ni ɗalibi ne, Dr. Bashir ka gaya mai shi ma wato ya fifita siyasa ma akan malamai. Kai gaskiya ce baka so. Sai dai inda 'yan malaman ɗariƙa na caccaka, sai ka tafa min, kai min kabara. Na ce wa malaman ɗariƙa 'yan bidi'a ko mushrikai, sai ka ji daɗi, sai ka tafa min. Amma a daidai gabar da na zo na ce malamanmu na izala guri kaza sun yi kuskure, a nan sai ka ce na raina malamai. Kaga wannan ba Allah kake bi ba, ƙungiya kake bi, ƙungiya kake bautawa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka ɗan uwa mu fahimta, ina maimaitawa, a duk malaman da na taɓa magana a kansu, Kabiru Gombe, Ahmad Suleiman, Triumph, Malam Lawan, duk wanda ike takara a inda nake da ƙuri'a, wallahi a 'yan siyasa mu ban ga wanda ifi cancanta ba. Don haka suna da ƙima a guna fiye da wa'ancan 'yan siyasar. Amma dai ba yanda za a yi Kai tsammanin cewa malaman ɗariƙa kawai su suke yin kuskure, malaman Izala ma'asumai ne, duk abin da suke so sun kyauta. Ya kamata kawai mu gaya kanmu gaskiya, in za mu gyara kawai mu gyara. Assalamu alaikum warahmatullah.